Ita dai tarbiyya tana ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaura ma iyaye akan 'ya'yansu. Idan dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban akan yanda tarbiyya ke taɓarɓarewa a cikin al'umma. To shin me ke kawo yawan taɓarɓarewar tarbiyya a cikin al'umma? Tambayan kenan da muka yi ma al'umman cikin gari, ga kuma irin ansoshin da suka bamu.
Farko dai suna na Hassana Abubakar. So da farko dai alhamdulillah mun gode ma Allah. Abin da zan faɗa shine iyaye mata ko in ce iyaye maza muna da wani tangarɗa da rashin lura da 'ya'yansu. A da za ka ga ko 'yan anguwa in yaro yayi wani abu zai hukunta yaro before ya kai shi wajen uwarsa. To yanzu abubuwan kuma yana faruwa, in ɗan anguwa da zai hukunta yaro ya je ya gaya ma uwarsa, uwa za ta iya saka hijabi ta je ta ce dan me. To gaskiya ni dai abin da zan janyo hankalin iyayenmu akan wannan abu, gaskiya su daina. Idan har ba su yi akwai matsala. Duk wanda ya ce gyara kayanka bai zama sauƙe maraba, bai zama fitina ba. To gaskiya a gyara.
Sunana Muhammadu Aliyu Marafan Ɗan Ƙwairon Maradun. Cikin magana abin da zan yi kira gare mu mu uwaye cewa mu dage da wa ɗiyanmu tarbiyya ba ta hanyar duka ba, ba ta hanyar harara ba. A'a, mu yi musu roƙon Allah ya shirya mana. Duk abin da za ka yi in ka sa Allah gaba, insha Allah kana cimma nasara gare shi. Saboda haka kada yaron ka yi abu kaza ka tashi ka ce ka tsine mai ko ka yi, a'a, Allah ya shirya man shi. Ka kira shi daga kai sai shi cikin natsuwa, ka nuna mishi illar yin kaza. To gaskiya waɗannan abun da ke haifar da waɗannan abu ille shine mu uwaye muna kallo yaro mu yana hulɗa da wanda bai da tarbiyya, tunda duk yanda aka zama aka yi al'umma ta yawa dole sai an samu ɓata gari. To idan mun ka ga yaran mu suna hulɗa da ɓata garin nan tun da farko kan mu bari su shaƙu, mu hana su. Idan mun yi haka insha Allahu za mu cimma nasara abin da muke buƙata.
Sunana Muhammadu Lawal Daudu. Lallai rashin tarbiyya kan babban al'amari ne. Rashin tarbiyya komai yana haifarwa. Rashin tarbiyya ba abin da baya haifarwa. Rashin tarbiyya, kai uba da Allah ya baka haihuwar ƴaƴaye, bai kamata ba baka dawowa gida sai lokacin bacci kawai baka san abin da ƴaƴanka suke ce ka bar mace tarbiyya. Kai Allah zai tambaya ranar gobe kiyama mai kai ma ƴaƴanka. Ni ina mai ba iyaye shawara maza da mata, ba abin da ya kai tarbiyya a duniya. Don saboda tarbiyya yake sa ɗan shi ya sa uba ya sa ɗan shi makarantar boko. Don a samu tarbiyya ya sa, sorry, don a samu tarbiyya ya sa ɗa uba yake sa ɗan shi a makarantar boko. Don a samu tarbiyya ya sa uba yake sa ɗan shi a islamiyya. Don a samu tarbiyya ya sa ɗa uba yake sa ɗan shi a sana'u daban-daban. Babu uban da zai haihi ɗan shi ya so ɗan shi na ta'addanci. Don haka ni ina mai ba da shawara iyaye mata da iyaye maza, ka san waye ɗanka yake hulɗa da shi a cikin unguwa. Ka san in ɗanka baka gan shi ba ina ya wuni. Ɗanka na ɗan ƙarami kake tarbiyyar da shi, ka bar ma Allah al'amarin shi. Ana samun lalatacce ko a gidan fasto ko a gidan liman. Amma in kai ma ɗanka tarbiyya, ka koya mai sana'a, ka ba shi ilimin Alƙur'ani da ilimin boko, ko sakandare ɗanka ya tsaya, ka dai tabbatar da ba zai lalace ba, yana da iya rubutawa, yana iya fassarawa. Za a shi a hanya ya introduction ɗin kanshi. Ɗanka ya sauka Alƙur'ani, ka ba shi ilimin Muhammadiyya, ka tabbatar da cewa yana da ilimin Muhammadiyya, ba zai zo wajen sallah ba bai san abin da zai karantawa ba. To don haka tarbiyya tana faruwa ne, tana samuwa ne a gurin iyaye.
Sunana Umar Yahaya Sunna. Maganar gaskiya shine in aka ce iyayen su suke da laifi su kaɗai ba a yi adalci ba. Su ma aka ce yaran su suke da laifi su kaɗai ba a yi adalci ba. Amma an ce a yi charity begins at home, tarbiyya daga gida take farawa. Dama wuraren tarbiyya ya fara daga gida ne, makaranta, abokan yaro, sai wuraren ibadu. Sai yanzu da zamani ya zo aka samu social media ake samun wayewa ta ciki. To maganar gaskiya musamman a makarantu, iyaye suna ƙoƙarin su na kai yara makaranta. Malamai suna ƙoƙarin su su ga sun ba yara tarbiyya. In yara suka ba su tarbiyya, in malamai suka ba da tarbiyya a makaranta, sai ya zamto in yara suka dawo gida ba ƙara jaddada musu ƙarfin gwiwa a wannan tarbiyyar tasu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai sakacin iyaye. Da uba za ga yaro da bai wuce shekara 10, 15 ba, amma uba bai san yaron nan ya kwana a gida bai kwana ba, ya je makaranta bai je ba, bai sani ba, ya je masallaci ya yi sallah ya yi ibadu bai sani ba. Shi dai kawai abin da ya damu ya je kasuwa ya dawo ya yi bacci. Kuma tarbiyya haƙƙi ce akan uba, inda dole Allah ya tambaye ka akan abin da ya baka na yaro. To wannan sakacin musamman na iyaye su suke ƙara ba da Dama da fili ake samun irin wannan matsalolin. Rashin tarbiyyar yaro, matuƙar uba zai tsaya akan shi tsayin daka, to da izinin Allah zai samu nasara. Saboda babu har yanzu mu sami yaron da za a ce wai ya fi ƙarfin baban shi ko ya mari baban shi ko ya ma baban shi wani abu ba. Matuƙar uba da uwa za su dage su hana 'ya'yansu, in waya ce a hannun yaro, to ai sakacin da aka samu tun farko ne. Dole ice tun yana ƙarami ake tanƙwara shi, da zaran ya girma bayan da ka iya da shi. Da tun asali, ina magana ne daga tushe, da tun asali uba ya san haƙƙin shi, ya kula da haƙƙin shi, to da ba mu zo inda ake yanzu na wannan sare-saren ba.
Na Ismail Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Alarama. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda na fahimci a irin nawa fahimta yake haifar da wannan matsalolin abu biyu ne. Tun farko wurin neman auren ba a gina shi kamar yadda ya kamata. Misali, abin da nake nufi a nan shine wurin neman aure ya kamata ka san wane gida za ka je neman aure. Saboda tarbiyya tana bin mahaifi, tarbiyya kuma tana bin mahaifiya. So kazalika irin nawa fahimtar kamar muka baro shirin tun rani ne. Wurin da za ka nemi auren da ya kamata ka nemi auren da ka nemi ka auren da kuma sauransu. So idan da za a samu wurin neman auren ya zama cikakken neman aure aka yi kamar yadda addini ya yarda da shi, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka samu yara nagari kuma wanda za ka tarbiyyance su za su tarbiyyantu. So wani kuma na biyu shine yakan kasance shi ɗa ko uban lokacin da yake yarinta ya ba iyayensa wahala, to kar ya kaddara a rayuwar shi fa abin da yayi ba za a mai ba. So ƙa'ida ne wannan shi ma yakan haifar da haka, kaga ɗa ya taso yana ta fama da yaransa bayan kuma ga yadda yayi da iyayen shi shi ma kafin ko Allah ya karɓi rayuwarsu ko kuma ya kai lokacin da ya mallaki nashi iyalin. So wannan ina kallon abu biyun nan ina musu kallo a ko da yaushe a matsayin mu na ɗaliban ilimi akan suna daga cikin abin da suke haifar da rashin tarbiyya a yanzu haka. So da fatan dai Allah ka shirya mu kuma ka shirya mana zuwa. Eh, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Ita kuma harshe biyu take da shi. Na farko, akwai wanda zai ɗauki yaron ya kai shi makarantar. Malaman na ƙoƙari akan yaran, amma kuma shi bai bibiyar yaya tarbiyyar yaran take a makaranta. Saboda makaranta tana da abu guda biyu, tana haifar da alkhairi, tana haifar da akasin hakan. Me nake nufi akasin hakan? Akwai ɗalibai wanda za ka gansu ɗaliban ilimi ne masu ji, masu hazaƙa, akwai kuma wanda sukan zo su ba za su yi karatun ba kuma ba za su bari a yi karatun ba. So irin wannan akan tantance su a makaranta. To yana da kyau duk ƙoƙarin da malamai za su yi a matsayin mu na iyaye masu bi mu bibiya da wayanne yara ƴaƴanmu suke abokantaka.
Sunana Hajiya A'i Mai Waina, Unguwar Kudu. Eh to, gaskiya wani abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wani akwai jarabawa, wani akwai sakaki. Me ya sakaki? Sakakinmu na iyaye. Ko fannin iyaye mata ko fannin iyaye maza, ba yanda babu, ko ba gaskiya ba. Domin ita tarbiyya daga cikin gida take farawa. Idan har iyaye sun yi bakin ƙoƙarinsu, Allah ma na taya bawa dukkan abin da ya niyyata a kan shi. An ce ba a aiki sai da niyya. To amma idan kai niyya Allah ya taimake ka akan abin da ka sa a gabanka, Allah zai taimake ka. Kuma ɗan nan da zaka kwaɓa mishi ka nemi mishi faɗa, ba wai don baka son shi ba ne. Kana nuna mashi hanya ne ta alheri, shi ma gaba wata rana ya gaya ma nashi ko ya gaya ma ɗan uwan shi ko ya nuna musu yanda za su tafiyar da rayuwarsu.
To da fatan wayanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura musu nauyin tarbiyya a kansu za su ringa kula da tarbiyyar da Allah ya ɗaura musu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.